Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirin labarun sashen Hausa na Télé Sahel na rana yau 31 ga watan Mayu na shekarar 2026. Ga dai kanun labarun, inda za mu soma da ƙauyen Kurtere Bubakar da ya girgiza bisa tsari na haɗin kai da kuma kishin ƙasa da kwamitin gidauniyar ceton ƙasa ta tsara a nan ƙauyen na kwaminta 5 da ke cikin nan Yamai. Kwamiti ne wanda aka ɗora wanda ke sa a tattara kuɗaɗe.
Kowane ɗan ƙasa ya yi ƙoƙari duk wata, kira ne na shugaban ƙasa na shi ba da wannan ɗan dala 20. Saboda dala 20 20 kin nan da an kai lisahi, lisahi ne an kai, an ga yau ƙasanmu mun ƙalubanci abubuwa da dama tun da waɗanda sabbin iko suka ɗauki iko, ba abin da ba nuna muna ba. To wannan abun ya nuna mana cewa da dole sai mun yi tsayin daka, mu tsaya ga kanmu, ba mu lisahi, ba mu kwanto bisa kan kowa. Tun da wani lokaci komi magani komi kace mana an kai, aka ce mu yi kanmu tsaye, mu riƙe kanmu da kanmu. Kenan wannan abun ya kamata mu 'yan ƙasa 'yan Nijar ya tattata zuciyarmu. Dan shi ne wanga tunanin ya zo na cewa kowa in mun kaɗan haɗa ƙarfi da ƙarfinmu da abin da nan muka samu, zai iya samu mu yi abubuwa da dama. Kuma ban ci da haka nan, gina ƙasa ne za a yi. In an ka ce za a gina ƙasa, mu yanzu muna cikin gina ne. In muka gina, za mu barin ta ga baya.
Duk dai a cikin labarin namu na ranar yau, kamar kowace Lahadi na ƙarshen wata, akan shirya shara da kuma tsabtace garin Yamai. A washe garin sallah ma an gudanar da irin wannan share-sharen. Hukumomin na ungoyi daban-daban sun haɗu inda aka yi wannan shara ta tsabtace garin Yamai. Ga dai ƙarin bayani daga bakin Ade na komin ta huɗu.
Ville de Niamey da duka arrondissement communal, ranar dimanche na ƙarshen wata muna shirya sharar gari wanda kowa ya sani. Kuma alhamdulillahi muna godiya ga mutane domin suna hitowa suna ba da goyon bayansu muna gyara gari. Yanzu yau abin da aka ce da mutane su hito bayan sallah, kun san da aka yi sallah mutane duka an gyara dabbobi, an yi layya, don ka an sussu da abubuwa na bisashe ko ina. To shine muka ce ya kamata wannan dimanshin ta da za mu sharar gari ya zamanto ta gyaran gari bisa ga abubuwan da muka yi na gyaran bisashenmu. Don ka muna ƙara kira ga mutane su hito su gyara gari, a hidda abubuwan da an ka zubda na bisashe. Bayan wannan kuma, wannan muka koma muka hiddo shibka itace. Kun san dama akwai centenaire na Yamai, na ƙasar Yamai, cikan shekara 100 na capitale ɗin Yamai. Don ka tsari ne da ke cikin shi wannan na shibka itace. Don ka za mu, an ƙayyade dama iccen za a shibka ya fi 1000. Kenan yau mun shibka itace, kowa ya ga nan yanzu kana muka ɗauki a commune 4 nan wannan hilin na wajen aéroport an shibka itace, ga sunan kuna gani da yawa. To kiran za ni ga jama'a, a itacen nan ya kamata a yi tattalin su, a yi tattalin su saboda kun gani yaƙi ne da hamada. Kenan muka yi tattalin su, jin daɗin mu ne kowa, kuma zai gyara gari, zai gyara ƙasa, za mu yaƙi da hamada. Ina roƙo, ina ƙara kira ga jama'a a yi tattalin itacen nan.
Sai mu koma a jihar Damagaram, inda mai ba shawara na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Sule Dan Feti ya shirya, ko in ce muku yana ta ci gaba da shirya salloli da kuma karatu na Alkur'ani mai girma. Addu'o'i ne, salloli ne yake ta shiryawa, ganin ƙoƙarin da zai kawo akan Allah ya tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasar tamu ta Nijar, da kuma yi ma shugabanni addu'o'i Allah ya kare su da kuma ba su iko akan tsare ƙasarmu ta Nijar. Ga dai ƙarin bayani na abokan aikinmu Ismailu Usman da Lawal Usaini daga Damagaram.
Masallaci na Juma'a na Shibka Ali, a nan ne tururuwar al'umma musulmi suka kasance, inda aka samu kasancewar mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa Muhammad Sule, wanda aka sani da suna Ɗan Feti, kuma da mashawarci a majalisar na ta tuntuɓar juna Abdu Musa, wanda aka sani da suna Bita. Sun kasance a wannan guri ne inda aka gudanar da sallah ta Juma'a bayan liman Malam Maniru Malam Lawali ya gudanar da huɗuba inda a ciki ya ba da ƙarfi bisa kan irin addu'o'i ga wannan ƙasa tamu da jagororin wannan ƙasa tamu kuma da ƙasashe na AES, kuma inda ya kira da duka al'umma musulmi na a ci gaba da yin wannan addu'o'i domin wannan addu'o'i su ne suke ƙara kare wannan ƙasa tamu. Bayan an gudanar da sallah, ƙarshe an saurari jawabai daban-daban. Jawabi na farko shine na Liman Maniru Malam Lawali, inda a cikin nashi bayani ya ƙara kira ga al'umma bisa kan wannan addu'o'i.
Kusan kowa ya san abin da ƙasar nan dai take buƙata bai fice addu'a ba. Makircin da Turawa suke shirya mana da ire-irensu wanda suke wato makirai na cikin gida. To shi kuma musulmi ba abin da ya kamata in wata fitina ta same shi ba ce koma ga Allah, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah bayya kula da ku in banda kuna roƙon shi da kuke yi, da Allah ba ruwan shi da mutane. Kenan saboda roƙon da ake mishi ne Allah yake amsa mana.
Daga nashi waje, mashawarci a majalisar nan ta tuntuɓar juna na fuskar jihar Damagaram, Abdu Musa da aka sani da sunan Bita, shi ma ya kai godiya bisa kan irin wannan niyya da malamai da almajirai da suke a kowane lokaci.
Allah ka ba mu haɗin kai, zaman lahiya, ci gaba. Arzikin nan namu kamar da muka ta mu suke waɗi, Allah ka bunƙaso shi. In mu ba mu ci ba, mun yaƙi, mun tsaya da kawo mu, ɗiyan mu da jikokin mu su ci more shi. Allah kama, Allah kama al'umma maza da mata, a ci gaba da addu'a, a sa ido. Tun da yanzu iyayen malamai lalle da mu muka dogara, da Allah muka dogara, amma a ci gaba a ƙara yunkuri. Kuma in ya so duka ɗiyan Nijar maza mu da mata, kamar shugaba waɗi, mu dukan mu sojoji ne, mu sa ido, mu sa kunnuwa, daga mun gona wani ba daidai ba, mai unguwa iya nan, masu gari suna nan, adiya suna nan, a je a shaida musu, insha Allahu za a yi maganin abin.
Mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa Mohammed Sule, wanda aka sani da sunan Ɗan Feti, shi ma a cikin nashi jawabi bayan ya kai godiyar shi da sunan magabata na koli na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ya ƙara kira zuwa ga al'umma na su ci gaba da amsa kira na magabata domin yi ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa kuma da ƙasashen na sai ci gaba da cewa.
Mai girma shugaban ƙasar mu ne Général d'Armée Abdurrahman Tchiani tare da Ali Muhammad Lamine Zeine shine dai duka muke fama. Muna fatan Allah taimaka musu. Kuma ku da kuke wannan ƙoƙari, kullum muna roƙon Allah, mu ma muna roƙa muku Allah biya ku. Allah ka taimaki ƙasar mu ta Niger, ka taimaki ƙasashen mu na AES, ka taimaki dukkanin jami'an tsaron mu akan makiyan mu, iyakokin mu Allah ka kare mana su. Dukkanin wanda zai kulla mata fitina, Ubangiji Allah ka maida masa aniyarsu a dukkanin inda suke, ko mun dare ko mun rana. Allah Ubangiji ka maida masa aniyarsu ta sharri ya rabbil alamin. Mai addu'a kuma ta alheri, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar mana da ita a ƙasar mu ta Nijar gabaki ɗaya tare da ƙasashen AES.
A ƙarshe an ƙara ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa da ƙasashe na AES da jami'an tsaronmu, da fatan Allah ya ba su galaba a bisa kan masu tada zamna tsaye kuma ya ba mu damana mai albarka, inda Malam Baraka Malam Lawali ya yi addu'a ga wannan ƙasa tamu.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai dai kuma gobe idan mai komi mai kowa ya yarda, inda abokan aikin namu za su zo da waɗansu labaran insha Allah. A madadin ni da na gabatar da kuma abokan aiki da suka kama muka gabatar da wannan shiri, nake ce muku sai dai gobe insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.